Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da dawowa wannan channel ta White Hat Hackings, inda muke koyar da White Hat Hackings tutorials da harshen Hausa. So yau karatun namu za mu yi shi ne akan command na cp, ma'ana me? Copy. So copy kenan shine cp. So ya ake copy ɗin files a Termux ko kuma any other Linux, ko ma wani irin Linux distro ne, ya ake copy? For example, ls, ina da file mai suna klnx.txt. So ta yaya zan mai da shi wata folder? So abin da za mu yi shi ne, in kana da folder da kake so ka mai da shi, then mutum sai go ahead da step 2. In kuma baka da shi, bari mu fara da step 1, create folder. And na san ba mu manta da command na create folder da muka yi karatu a baya ba. Mkdir shine command na creating ɗin folder, wato make directory. Sai mu ce misali white, misali sai mu ce white hat. Na sa apostrophe ne saboda sunan folder akwai space tsakani, kuma ban sa dash ba ko kuma hyphen a tsakani ba. So shi yasa na sa apostrophe ƙwaya biyu. So masha Allah, bari mu ga ls. So ga folder nan ta fito. So yanzu misali muna so mu copy ɗin folder ɗin wannan file na klnx da txt zuwa cikin folder ta white hat. So abin da zamu yi shine mu danna cp command, sai mu rubuta sunan file ɗin, sai mu space, sai mu kwafo sunan folder misali, sai mu pasting. So wannan copy muka yi, sai mu danna enter. So ls, file ɗinmu already yana nan wajen, and bari mu gwada shiga cikin folder ta White Hat Hackings mu ga muna da file a ciki. Anyway, ba ma sai mun shiga ba, bari mu ce list files da suke cikin folder White Hat Hackings. Ba sai mun yi cd ba mun shiga, za mu iya ganin abin da ke ciki ba tare da mun shiga ba using ls command. Sai mu danna ls space sunan folder da yanda take, sai mu danna. So ya nuna cewa a cikin folder akwai me? Akwai klnx.txt files. Misali, so misali kenan. Sai kuma misali na biyu da za mu yi amfani da shi cewa what if shi file ɗin da muke so mu tura mu copy ɗin shi yana cikin wata folder a cikin wata folder misali. Let's assume cewa yana cikin wannan folder da muka creating white hat, tana cikin folder white hat ɗin akwai kuma folder ta klnx ko. So abin da za mu yi shine sai mu ce cd, sai mu shiga cikin folder misali kenan, sai mun fara shiga mun creating ɗin folder ɗin. Yawwa, white hat. Yawwa, so yanzu mun shiga ciki, ga file ɗin na klnx.txt. So sai mu danna, sai mu creating ɗin folder mai suna klnx. So mkdir, make directory kenan, sai mu rubuta sunan folder da muke so, klnx dot klnx kawai, sai mu danna enter. So ls, I'm sorry, ls, yawwa, gashi nan. So a cikin clear, so ls, yawwa, a cikin folder White Hat Hackings muna da kuma folder mai suna klnx. So cd, bari mu dawo baya tukuna mu gaba gaba. Ls. So yanzu muna home ne, muna home ne, tunda in za ku kula a Termux ɗina akwai alama wannan ɗan gidan, meaning that muna home. In ma mutum bai yarda ba zai danna pwd, karatunmu na baya. So ga shi na nuna data data com.termux file slash home. Folder ta ƙarshe ita ce home. So muna home kenan, ni kuma Termux ɗina already ya gane cewa muna home, shi yasa ya nuna icon na home. Okay, so abin da zamu yi shine me? Yanzu mu kwafi wannan install.sh ɗin nan mu sa shi a cikin folder ta KLNX da muka creating. So first thing shine muna buƙatar mu shiga cikin folder.
Mu kwafo inda take da ita folder, mu kwafo folder address ɗinta. So sai mu ce cd white hat misali, sai mu pasting. Yau sai mu danna enter, ls cd, sai mu ce klnx, mu copy, sai mu pasting. So kar a manta cewa in file name ɗinka ko folder name ɗin mutum tana da capital letter ko small letter, sai ka rubuta ta exactly yanda take. In capital letter ce only, ka rubuta ta capital letter only, ba dama ka yi ta da small letter. In small letter ce only, ka rubuta ta small letter. In kuma mix ce, ka rubuta ta yanda take exactly. So copy and paste is recommended ne ga ɗan koyo, but professional dama ya san zai copy shi ne exactly yanda yake, so ba damuwa. A insha Allah yau da gobe karatun namu za mu waye da abin. So yanzu abin da nake so in faɗa shine Linux is case sensitive ne. Case sensitive ne. In abu capital letter, to dole sai ka rubuta shi a capital letter. In small letter, sai ka rubuta shi a small letter, else zai return ɗin error. Misali, bari mu sa haka KLNX. A duk dai ɗaya ne, K ce capital letter, ragowar small letter. Zai ce bai san folder ba. So amma bari mu ta cd klnx. Kun ga ya shiga, mean that Linux case sensitive ne. Clear. So Linux case sensitive ne. Yanzu mun shigo folder, sai mu amfani da command na baya da muka koya, pwd, in muna so mu ga folder link ɗin da muke da shi. Sai mu danna enter, print working directory kenan. So meaning that a data akwai data folder, akwai kuma cikin data folder akwai com.termux, a cikin com.termux akwai files, a cikin files akwai home, a cikin home akwai white hat, a cikin white hat kuma me akwai klnx. To sai mu kwafi address ɗin yanda yake. Sai mu kwafi address ɗin. Na yi copy ɗin komai da komai tun daga slash ɗin farko har folder ta ƙarshe mai klnx, sai in copy. To yanzu kuma sai in koma home, cd, ga shortcut na koma home, sai mutum ya danna home kawai. Dollar sign home zai mai da kai home. So yanzu abin da zamu yi shine sai in ce cp, sai in ce sai rubuta install, tunda shi muke so mu kai folder klnx kenan ta cikin White Hat Hacking. Sai mu ce install.sh, ma'ana wannan file ɗin kenan nake ƙoƙarin na copy, install.sh, sai mu space, sai mu rubuta folder address ɗin. Ko tunda White Hat Hacking, White Hat akwai folder mai suna klnx, sai mu danna enter. Okay. Na manta ban sa ya yake da suna apostrophe ba, so sai na je na sa apostrophe, shi yasa bai ba, sorry. Yawwa, sai mu danna enter. So yanzu ya yi copy ɗin kenan, tunda Termux ɗina ya recognizing command ya yi daidai, shi yasa ya sa ɗan ƙaramin good ɗin nan. Command ya yi daidai, shi yasa ya sa ɗan ƙaramin good ɗin nan. Wannan good ɗin shi yasa ya sa shi. So yanzu abin da zamuyi don mu gwada shi ne, bari mu ce cd, tunda muna da copy, muna da address ɗin folder a wajen mu, kawai za mu iya pasting ne. Sai mu yi haka, sai mu shiga ciki. Okay, so wannan ma, sorry, last time akwai abin nan, so sai na ƙara kwafa. Yawwa. So wannan akwai apostrophe, shi kuma wanda na yi pasting ba apostrophe, so na kwafi mai apostrophe ɗin. So ko mu ce cd ko mu ce ls, sai mu rubuta abin nan ɗin, sunan address ɗin folder, sai mu danna enter. Ya nuna cewa a cikin klnx akwai wannan file ɗin. Ko kuma mu ce cd, muna so mu shiga cikin folder ne, ba display files za mu yi ba, sai mu danna enter. Mu rubuta, mu paste, sai mu danna enter. So meaning that ls, a cikin shi kenan akwai me? Akwai install.sh. Sai mu ce pwd, ga mu a cikin folder ɗin, sai mu ce cd dot dot ya mai da mu folder ta baya, sai mu danna baya, sai mu ƙara danna pwd don mu san me yake faruwa. Pwd ya nuna kenan yanzu mun dawo folder ta white hat kenan, ko a nan ma ya nuna Termux ɗina. Though configuring ɗin shi ne na sa mai wannan theme ɗin. Sai mu ƙara danna cd, muna so mu koma home, sai mu danna dash dash. So yanzu mun dawo home. So iya abin da mu koya kenan akan yadda ake copy na abu. Masha Allah. Thank you very much.